Sani yanzu ga wata ƙabiya, ba matsalar kuɗi aka shiga ba. Gwamnati, Allah shi ya fi kowa sani, suna da manufar da yasa suka yi wannan ko? Amma dai an ji jiki ko? To Allah ya sa jin jiki ya zama alheri. Da amma baka sani ba, masu POS ɗin nan fa, wai masu cire kuɗi na wai yanzu don tsabar rashin adalci, don tsabar halaka ta ɗan Najeriya, don mugun, don batattar zuciya da ɗan Najeriya ke da ita, yanzu da aka shiga matsalar kuɗin nan, yanzu wai kuɗin ma fa na ƙasa da ƙasa, wai can abin nan ƙari ake yi. Kai baka san riba bace? Idan kuɗin wata ƙasa da wata ƙasa ne, wata ƙasa nata ya fi wata ƙasa ƙarfi, dole ne ka ƙara masa, kai a yi canjin tsakaninka da shi. Amma kuɗin ƙasa guda, duk wanda ya ƙara naira ɗaya, riba ci. Yanzu za a cire maka kuɗi, cajin da ake a da akwai yanzu duk wanda zai cire maka 10,000, sai ya cire maka 1,000 a ciki, madadin 200, 200 ya na 2,000 go a wani wurin. To ka je wani wurin wai a 2,000. Kai ba a zalimi ba, kana zagin gwamnati. In kai ne gonan, ba sai ka sace ƙasar ba gaba ɗaya? Azzalumin banza, macuci. An magana ku to ku yi ta zage-zage, kuna zagin na sama. Wallahi na sha gaya mana, idan da ƙasa tana da kyau, saman ba matsala ba ce, wallahi za ta sauko. Addu'an mu kaɗai ta isa wallahi. Ta amma ƙasan ba ta da kyau, ƙasan ba ta da kyau. Kuma annabi ya faɗa, ya ce idan mutum guda na cikin jama'a yana aikata mummunan aiki, wa hum qadirun ala an yughayyiruhu, mutane suna da iko su canza abin, su hana shi, walam yughayyiruhu, suka ki su canza mai wannan bannar, to Allah zai aiko azaba, summa tad'unahu fala yutajaba lakum. Ku yi ta addu'a, Allah ba zai amsa muku ba. Mutum guda in yana barna ba a hana shi ba, kuma akwai iko a hana shi, aka ki hana shi, to Allah za ku yi addu'a da na kirkin ku da waye, Allah ba zai saurare ku ba. Me ke faruwa yanzu? Ba malamai ne? To su kansu malaman, malami nawa ne na Allah a cikin su? Kowa ta haita isa ya cika ciki ne da barna. Wa zai roƙo a ansa mashi? In ana fasadi a ƙasa, ana barna, mutane suka ja baki suka shiru, waɗanda ke da ikon su hana abin ba su hana ba, fa yu'azzibu Allahu al'ammatu bi amadal khassa, sai Allah ya azabtar da majority da aikin ƴan tsiraru a cikin su. Ta yanzu ba ma mu ƴan tsiraru ba, majoritin al'ummar Najeriya su suka fi barna. Shi annabi ya ce ƴan kaɗan ko ɗaiɗaita ku in suna barna ba a hana ba, ba a yi inkari ba, in azaba ta zo tana shafar kowa. Ka duba hadisin Zainab binti Jahshin, da annabi ya ce azaba in ta zo za ta shafi kowa in ba a hana barna ba, sai ta ce, ya Rasulullah, anuhliku wa fina salihun? Za a halakar da mu cikin mu akwai mutanen kirki na gari? Qala na'am. Annabi ya ce eh, haka ne, hadda na garin, hadda na garin. Yanzu duk bala'in nan da muke fuskanta, da mutanen kirkin da babban, ba kasuwa ɗaya ake ci ba. Bala'in ya shafi kowa ko bai shafi kowa ba? Ko ba ka gane darasin ba har yanzu?